Ita ce wadda mai sauraron mu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru, ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haifi shugaban jamhuriyar Nijar na farko, Alhaji Diori Hamani, ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic, wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya koya zuwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci har zuwa shekara ta 1945, inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutukar ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 na shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar Faransa ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwar ba da wannan incin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci, da barin yunwa ta mamaye ƙasa, da barin hori ya busar da ƙasa, da rashin adalci ga 'yan ƙasa, da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zandar daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka mai doya ya mai, inda suka yi mai rikon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Shebe ya hau mulki sai ya sake shi.
Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu?
Ya rasu ranar 23 ga watan 4 na shekara 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso, da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu: yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori, wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya sarkin Maroc godiya. Ya yi wannan godiya yana a rawalla, sai rashin lafiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da marigayi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu, wadda aka hi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da ‘'ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori, wanda shi shehun malami ne na musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Jori, akwai Mummuni Jori, akwai Hadiza.